Barkanku da zuwa wannan channel mai suna Limamin Tafiya. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ciwon Rai, kashi na 9. Ta yi ƙoƙarin ta koma bacci amma abin ya faskara, kasa tunanin komai ta yi saboda zugi. A maimakon raguwa ciwon kan sai ƙaruwa yake yi. Kafin a fara kiran sallar asubahi wani zazzaɓi mai zafi ya fara yi mata bargo. Sai dai duk da haka ta yi ta ƙoƙarin yin tasbihi da salati kamar yadda ta saba. Bayan da aka soma kiran sallar asubahi ne ta tashi Falmata ta hanyar kiran sunanta. Sai kusan ƙarfe 6 na safe Kulu ta iya yin sallah a zaune. Tana idarwa ta koma ta kwanta. Ganin yanayin jikin nata ne ya sa Falmata yanke shawarar cewa yau ba za ta je makaranta ba. Sai dai Kulu bata goya mata baya ba. Ki daure ko kunun ki dan sha, Falmata ta ce da ita kafin ta tafi makaranta. Kada ki damu, zan sha. Cikin namijin ƙarfin hali Kulu ta faɗi haka tare da yin wani fatalwan murmushi a ƙoƙarinta na ɓoye tasirin da matsanancin ciwon da ke ɗauke da alƙawarin ruguza mata kwanya daga yanzu zuwa kowanne lokaci ke yi. Sai dai murmushin da ta yi bai yaudari tunanin Falmata ba. Idan na dawo daga makaranta ya dace mu je asibiti. Kada ki damu, kafin ki dawo ma insha Allah ya sauka. To, Allah ya baki lafiya. Amin, na tafi makaranta. Sai kin dawo, a dawo lafiya. Allah ya sa. Har Falmata ta juya ta soma tafiya, Kulu ta dakatar da ita ta hanyar kiran sunanta. Falmata. Na'am. Falmata ta juya ta fuskanci mahaifiyarta da ke kwance kan gado. Yau idan kika dawo daga makaranta, zan sanar da ke wani sirri. Wani sirri? Eh, wanne sirri ne wannan? Sai kin dawo. Falmata ta ɗan yi jim kamar ba za ta tafi ba. Ki yi sauri kada ki makara. To, Falmata ta tafi makaranta zuciyarta cike da sake-sake har aka kammala toyawa da sayar da waina. A ranar Kulu bata iya fita daga cikin ɗaki ba. Ma'aikatan har cikin ɗaki suka shiga suka yi mata sannu. Wannan ba bakon al'amari ba ne, tunda sun santa da ciwon kai. Mairamu ita ce matar da ke jagorantar siyar da wainar. Bayan da aka kammala cinikin wainar ne, ta shiga ɗaki inda ta samu Kulu a kwance, ta kuma yi mata sannu, sannan ta miƙa mata kuɗin cinikin da aka yi a ranar. Kulu ta yi mata nuni da ta sa kuɗin cikin wata jaka. Kafin Mairamu ta bar gidan, sai da ta yi shara da wanke-wanke. Bayan da Mairamu ta tafi, ciwon kan ya ci gaba da tsananta. Tun Kulu na iya buɗe ido, har ta kai ta kawo ba ta iya buɗe su. A duk sa'ilin da ta yi ƙoƙarin buɗe su, wani matsanancin raɗaɗi ne ke barazanar ƙona su. Ciwon da ke a zalzalar ƙwaƙwalwarta bai hana ta tunanin Falmata ba, sannan a lokaci guda ta soma mamaki idan har za ta sake ganin 'yar tata, tana sa ran ko da a ce za ta warke daga wannan ciwon kan, ba lallai ne ta tsira da idanunta ba. Wataƙila daga yau ta zama makauniya, saboda ji take kamar an sa mata garwashi a cikinsu. Gaɓoɓin jikinta ne gaba ɗaya suka soma yin wani irin ciwo mara misaltuwa. Maƙogwaronta ya bushe, kamar yadda a sa'i guda yawun bakinta ya ɗauke. Bata taɓa jin ƙishirwa irin na wannan lokaci ba a rayuwarta. A hankali ta ji numfashinta ya soma dakushewa daga jikinta. Shin wannan wanne irin ciwo ne? Ta yi ƙoƙarin tashi zaune, amma sai ta ji kamar an ɗora mata buhun siminti a ƙirji, ko ruwan da ke ajiye a gefenta ba za ta iya miƙa hannu ta ɗauka ba. Da ƙyar ta iya juyar da kanta a hankali kamar wacce aka ɗaura wa sifirina a wuya. Sannu a hankali ganin ta ya soma dusashewa, sai dai duk da haka ta ci nasarar hangen abin da take son gani. Wani hoto da aka ɗauke su tare da Falmata a bakin kogi duk suna dariya. Ƙura hoton ido ta yi, tana kallon Falmata har zuwa lokacin da ganin nata ya gama dusashewa. Tun tana iya ambaton sunan Allah kan harshenta har ta koma ambatonsa da zuciyarta. Ta so a ce Falmata na tare da ita, ta so a ce mijinta na tare da ita, mutumin da bata ma san a duniyar da yake ba. Ta so a ce mahaifiyarta na tare da ita, matar da har zuwa wannan lokacin bata taɓa ganinta ba, balle ta samu damar tambayar ta dalilin da yasa ta jefar da ita. Ta so a ce mahaifinta na tare da ita, sai dai ta jima da fahimtar cewa wasu amsoshin ba za ka taɓa samun su ba a wannan rayuwar mai cike da ruɗani. Da murmushi a fuskarta, Allah ya yi mata rasuwa. Haka kawai a ranar ta ji ta kasa gane komai. Ji ta yi kwata-kwata ba ta jin daɗi, ba ta san dalilin faruwar hakan ba. Sai dai daga lokaci zuwa lokaci tunanin mahaifiyarta kan yin dirar mikiya a ƙwaƙwalwarta, kuma zuciyarta kan buga da sauri-sauri. Daga ƙarshe yanke shawarar komawa gida ta yi kafin a tashi daga makaranta. Sai da ta biya ta kasuwa ta siya wa mahaifiyarta gyaɗa da rogo ba tare da sanin ƙwaƙwarar dalili ba. Kawai Falmata ta ji ƙirjinta na dukan uku-uku lokacin da ta nufi hanyar gida. Anya lafiya kuwa? Cikin sauri-sauri gudu-gudu ta ƙarasa gidan. Tun daga nesa ta hangi taron jama'a da yawansu na ta faman yin alwala. Yanzu ai ba lokacin sallah ba ne, to alwalar me kuke yi? Ta tambaya amma a zuciyarta. Nan da nan ta sha jinin jikinta.
Daf take da samun mummunan labari, sai dai bata yi tsammanin cewa munin labarin ya kai haka ba. Bata damu da irin kallon da ta kula mutane na yi mata ba. Ba ta son haɗa ido da kowa. Babban burinta bai wuce ganin mahaifiyarta ba. Yau idan kika dawo daga makaranta, zan sanar da ke wani sirri. Maganar mahaifiyarta ta faɗo mata. Tabbas tana buƙatar ganawar gaggawa da wacce ta zamo silar faɗowarta cikin wannan duniyar. Shin ko abin ne ya yi tsamari har aka kai ta asibiti? Ta tambayi kanta lokacin da ta nufi cikin gida ba tare da damuwa da yin sallama ba. Tana shiga ta tarar da matan maƙota, wasu na kuka, wasu na sallallami, wasu kuma sun yi jugum-jugum, alamar damuwa zanne ƙarara a fuskarsu. A lokaci guda abubuwan da ke riƙe a hannun Falmata suka zube ƙasa. Ta so ta yi magana amma sai ta ji ta kasa buɗe baki. Ta so ta yi tambaya amma kwatsam ta ci karo da amsa. Gawar mahaifiyarta ta gani kwance kan tabarma ana shirya ta a hanyar zuwa banɗaki. Tabbas wannan mugun mafarki ne. Falmata ta raya a ranta. Yaushe zan farka daga bacci? Falmata ta share guntun hawayen da ke barazanar cika mata ido sakamakon dawowa daga tunanin mahaifiyarta da ta yi. Duk da irin tazarar shekarun da ke tsakanin wancan lokacin zuwa yanzu, a duk sa'ilin da tunanin mahaifiyarta ya ɗarsu a zuciyarta, yakan fama mata wani tsohon ciwo, ciwon da ya ƙi warkewa, kuma ba ta sa ran akwai ranar da zai warke gaba ɗaya, tunda babu magani. Ciwon da ta raɗa masa suna ciwon rai. Idan har akwai wani rigakafi mai hana ciwon tashi, bai wuce Nureni ba, wanda a halin yanzu wani rikitaccen al'amari ya gama rikitar da shi. Zaune take a kujerar baya ta tasi bayan ziyarar da ta kai wa ƙawarta kuma ƙanwar mijinta Surayya, a inda aka ƙara sanar da ita labarin da ya ƙara dugunzuma tunaninta. Da a ce mahaifiyarta na raye, da tuni ta je ta nemi shawara. Nan take ta tuna da irin tashin hankalin da ta shiga a ranar da ta ga gawar mahaifiyarta. Da ƙyar aka iya ɓamɓare ta daga jikin mahaifiyarta yayin da take kuka mai ƙona zuciya da raunana idanu. Bayan da aka fitar da gawar ƙofar gida, ana cikin yin sallah Falmata ta ƙwace daga hannun waɗanda suka riƙe ta suna rarrashinta. Da gudu ta nufi ƙofar gidan, ta faɗa kan gawar tana kuka, sannan a sa'i guda ta soma girgiza ta don tana sa ran mahaifiyarta ba za ta taɓa mutuwa ta barta ita kaɗai ba. Tana kyautata zaton dogon suma ta yi. Mutane da dama sun yi tsammanin cewa a wannan ranar Falmata za ta haukace, sai dai bata haukace ba, amma ta yi matuƙar ɗimaucewa. Yanayin da ta shiga ya sa mutane da yawa zubar da hawaye saboda tausayi. A tarihin ƙauyen, Falmata ce mace ta farko da ta fara kai ziyara makabarta. A yadda yanzu ta ƙudurce a ranta, idan har ta kasa gano bakin cikurkuɗaɗɗen zaren da a halin yanzu ya yi wa rayuwar aurensu da baibayi, to kawai haɗa kayanta za ta yi ta koma ƙauye da zama. Duk da ta san bata da kowa kuma bata da komai a can, amma aƙalla tana da abu ɗaya, kabarin mahaifiyarta. Yau da wurin Nureni ya koma gida, 10 saura minti 10 na dare, kamar yadda agogon bangon falon ya nuna. Yau ma zaune take, ta yi tagumi kamar yadda ta saba, sai dai yau abin da ke zuciyarta ya bambanta da na sauran lokuta. Yau ma bai yi sallama ba, kallo ɗaya ya yi mata ya nufi ɗakinsa. Yau ba tangaɗi, amma akwai alamun tsoro a fuskarsa, abin da ta saba gani a 'yan kwanakin nan. Sai da ta bari ya shiga ɗaki da kamar minti 3 kafin ta bi bayansa, tana mai addu'ar Allah ya sa ba kullo ɗakin ta cike yayi ba. Sarar da ya ɗauka kenan a 'yan kwanakin nan, kullum a ɗakinsa shi kaɗai yake kwana, kuma da zarar ya shiga sai ya kulle ƙofa. Ta sha leƙawa don ta ga abin da yake yi, ba ta ga wani sabon abu ba, face tagumin da ta saba gani yana yi. Wani sa'in ya yi ta kaiwa da komowa, a wasu lokutan takan ga ya kwanta ya ƙudundunu a cikin bargo, duk da cewar a halin yanzu ba a cikin yanayi na sanyi ake ba, to amma ta alakanta hakan da matuƙar razanar da mijin nata ke yi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin game da yin sallama. Bai amsa sallamar ba, amma ya ɗaga kai ya dube ta kafin ya kawar da kai ya kuma ci gaba da ƙurawa bango ido. Zaune yake a gefen gado. Ina son yin magana da kai. Bani da lokaci. Ba zan ɓata maka lokaci ba. Ki bari sai da safe. Yanzu nake son mu yi maganar. Ya cire kai ya dube ta. Saboda me? Saboda ba zan iya kai safiya a gidan nan ba. Kuma dubanta ya yi. Sai dai wannan karon sai da ya tsayar da idanunsa kan fuskarta. Abinda ta faɗa ne ya bashi mamaki, ko kuma furucin nata ne da babu karya harshe a ciki, ba ta da masaniya. Amma ta fahimci maganar ta ja hankalinsa, dama kuma burinta kenan. Ba za ki iya kai safiya ba? Eh, ban gane abin da kike nufi ba. Na gaji da zaman gidan da babu ƙauna a cikinsa. Na gaji da zaman da babu aminci a cikinsa. Na gaji da zama da mutumin da baya ɗauka ta da muhimmanci. Na gaji. Da ƙarfi ta ƙarasa maganar. Ya ɗan yi shiru yana dubanta. Alamun mamaki bayyana ƙarara a fuskarsa. To me kike so a yi? Sai da ta kawar da kai gefe kafin ta bashi amsa. So nake ka rubuta min takarda. Takarda kuma? Eh, wacce irin takarda? Takardar saki. Jiya kamar ta watsa masa wuta. Zumbur ya miƙe tsaye kamar wanda aka tsikarawa allura a gadon baya, yana fuskantar ta ido cikin ido. Saki? Eh, alamun mamakin da ke fuskarsa ya rikide ya koma alamun tsoro.
Ƙurawa juna ido suka yi. A lokaci guda haushi da tausayin Nuraini suka cika wa Falmata zuciya, haushin ƙin sanar da ita abin da ke damunsa, da yadda kwata-kwata ya sauya rayuwarsa kamar ba shi ba, haushin irin yadda ya yi watsi da rayuwarta, ya daina ɗaukar ta da muhimmanci, haushin yadda ya daina jan 'yarsa a jika. Ya fi kowa sanin tana farin ciki da farin cikinsa, kuma tana baƙin ciki da duk wani abu da ke bakanta masa rai. Don haka menene kuma me yasa yake yi mata ɓoye-ɓoye? Sai a yanzu da suka tsaya dab da dab ta fuskanci irin yadda mijin nata ya rame, ya je mai duk ya fita daga hayyacinsa kamar ba shi ba. Wannan ne dalilinta na jin tausayinsa, har sai da ta so ta bashi haƙuri tare da janye maganar da ta zo masa da ita. To amma da gangan ta yi ƙeme-ƙeme, ita ma ta zama kamar ba ita ba. Falmata, kin kuwa san abin da kike cewa? Ya tambaye ta cikin wata matsoraciyar murya. Eh, na sani. Abin da nake so kawai ka sake ni. Daidai lokacin da idanunta suka cika da ƙwalla, zuciyarta ta gama raunana. Ta so Nureni, tana son Nureni, tana sa ran za ta ci gaba da son shi har zuwa ƙarshen rayuwarta. Ta fi kowa damuwa da halin da yake ciki. Ita kanta bata ji daɗin abin da ta faɗa masa ba. To amma a hasashenta, idan har yanzu Nureni na son ta, zai sanar da ita abin da yake ɓoye mata, sirrin da yake cutar da rayuwarsa, sirrin da ke dab da kammala rushe katangar da suka yi shekara da shekaru suna ginawa shi da Falmata. Abin da kake yi min ya isa haka, na gaji da zama da kai. Ni ɗin? Eh, na ga. Kasa ƙarasa maganar ta yi, sakamakon fashewa da ta yi da kuka, kuka mai ƙona zuciya, kuka mai gallabar ruhi, kukan da ya taimaka wajen ƙara sarkita abin da ya yi saura na tunanin Nuraini. Juyawa ta yi da zummar ficewa daga ɗakin, hannunta ya riƙe yana mai bata haƙuri cikin rarrauniyar murya. Don Allah Falmata, ki haƙuri, kada ki tafi ki bar ni ne kaɗai. Idan kika tafi, kashe ni za su yi. Nan take hawayen da ke idanunta suka kafe, bugun zuciyarta ya ƙara sauri, kafin sannu a hankali tsoro ya samu matsuguni a wani sashi na zuciyarta. Kada ki tafi ki bar ni, ni kaɗai, kashe ni za su yi, kashe ni za su yi. Maganar da ya faɗa ne ke maimaituwa a ƙwaƙwalwarta. A hanzarce ta juya, tana duban doguwar ramammiyar fuskar mijin nata. Kace za su kashe ka? Eh, su wane ne za su kashe ka? Akwai inda inda da karkarwa a muryarta yayin da ta tambaye shi, har ya buɗe baki da zummar yin magana, sai kawai ta ga ya kalli gefe ya yi shiru. Abu biyu ta fahimta a lokaci guda. Abu na farko, tabbas akwai wani abu a ransa. Abu na biyu, yana ɗari-ɗarin faɗa mata, su wane ne za su kashe ka? Ta kuma tambayarsa karo na biyu, gami da ƙura masa ido kamar wacce ke ƙoƙarin ganin amsar rubuce a fuskarsa. Daidai lokacin wayarsa da ke ajiye kan teburi ta soma burari, tana neman agaji. Sai da ya yi mata wani irin kallo kafin ya je ya ɗauki wayar. Kallon da ya yi mata sai da ya bata tsoro, domin kallo ne mai cike da zargi. To amma kan wanne dalili zai zarge ta? Danna madanni ya kara wayar a kunnensa ba tare da ya yi magana ba. Ga dukkan alamu wani abu aka faɗa masa, domin yana juyowa ta ga jikinsa ya soma karkarwa kamar wanda zazzaɓi ya lulluɓe. Nan take gumi ya soma tsatsafo masa. Su ne suka yi maka waya? Suwa waɗanda ke ƙoƙarin kashe ka? Bai ce komai ba. Su wane ne? A ina suke? Menene haɗinka da su? Ko tambaya ɗaya bai amsa ba, face ci gaba da karkarwa kamar mazari. To mu je mu sanar da jami'an tsaro mana. Sun fi jami'an tsaro ƙarfi. Ya tar numfashinta a hanzarce, sannan a lokaci guda ya suri makullin motarsa da ya ajiye a gefen gado, da sauri ya nufi wajen ƙofa. A hanzarce ta sha gabansa. Ina za ka je? Kada ki damu, yanzu zan dawo. To mu tafi tare. A'a, ki jira ni, ba zan jima ba. Na ɗauki alkawari da zarar na dawo zan sanar da ke abin da baki sani ba. Yana faɗin haka ba tare da ya jira wani martani ba, ya nufi ƙofar gida a guje. Ta so ta bi bayansa, to sai dai yanayin da ta gani a fuskarsa ya sa kawai ta bi shi da kallo, don ba zai taɓa yarda su tafi tare ba. Shin wane ne ya kira shi? Wacce magana ya faɗa masa? Kuma shi Nuraini da ya fita yanzu ina zai je? Mai kuma zai je ya yi? Tunawa ta yi da maganar da suka taɓa yi ta ƙarshe da mahaifiyarta, a inda ta ce idan ta dawo daga makaranta za ta sanar da ita wani sirri, sirrin da har yau bata san menene ba, sakamakon cewa daga lokacin bata ƙara ganin mahaifiyarta a raye ba. To yanzu ma gashi Nuraini ya faɗa mata irin wannan maganar. Tunani na gaba da ya ɗarsu a ranta, shi yasa jinin jikinta soma zagawa da gaggawa. Tabbas wani abu mara daɗi na shirin faruwa. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, yayin da take ta faman bitar abin a ranta. Al'amari mai rikitarwa, wasu ne suka sako mijinta a gaba, sun hana shi jin daɗi, sun gallabi rayuwarsa, kuma daga ƙarshe suna barazanar hallaka shi. Su wane ne? Sun fi jami'an tsaro ƙarfi. Ta tuna da abin da Nuraini ya faɗa mata. Su wane ne da har za a ce sun fi jami'an tsaro ƙarfi? Da ƙarfi ƙirjinta ya buga, sa'ilin da ta tsaya cak a tsakar ɗaki, kamar kalmar wahayi ta faɗo ƙwaƙwalwarta. Mafiya.
Ta taɓa sanin wani abu game da wannan kalmar, ta taɓa samun labarin cewa akwai ƙungiyoyin da suka fi hukuma ƙarfi, kuma ire-iren waɗannan ƙungiyoyin na da alaƙa da wannan kalmar ta mafiya. Shin da gaske akwai ire-iren waɗannan ƙungiyoyin? Idan akwai, hakan na nufin mijinta ma ɗan cikinsu ne? Ta yi ƙoƙarin korar wannan tunanin daga ƙwaƙwalwarta, amma ga mamakinta sai ta ji ta kasa. Idan har a ce mijin nata ɗan cikinsu ne, me zai sa su takura wa rayuwarsa? Idan kika tafi, kashe ni za su yi. Sun fi ƙarfin jami'an tsaro. Bayan dogon nazari da ta yi ne, ta yanke shawarar neman ƙarin bayani game da wannan kalmar. Akwai wani tsohon ma'aikacin jarida da tasu ta zo ɗaya da Falmata, ta tuna da ya taɓa yin rubutu mai tsayi kan 'yan ƙungiyar asiri, duk da cewa bata taɓa karanta rubutun ba. Ya yi aiki a gidan rediyo, don a can ne ma suka fara haɗuwa, duk da cewar yau shekarunsa 2 da barin aiki, amma yana matuƙar taimakawa Falmata a aikace-aikacen da take yi na gidan rediyo. Yana samo mata muhimman bayanai, duk abin da ya shige mata duhu game da sha'anin aiki, da zarar ta buga masa waya za ta samu amsa. Sunansa Muhammad Lawal. Bata taɓa buga masa waya da daddare ba sai yau. Bai taɓa nuna ƙosawarsa da ita ba, ko da yaushe a shirye yake taimaka mata. Yana yawan sauraron shirye-shiryen da take gabatarwa. Sau da yawa yakan buga mata waya ya bata shawarwari ko kuma ya yi mata gyare-gyare, a wasu lokutan kuma ya ƙarfafa mata gwiwa. Bayan da suka gama gaisawa, don Allah, ƙarin bayani nake nema game da wata kalma. Wace kalma? Mafiya. Lafiya? Eh, wani rahoto nake son haɗawa. Shiru ne ya biyo baya, har sai da ta yi tsammanin cewa ko layin ne ya katse. Hello? Ina jin ki Falmata. Kika ce kina son haɗa rahoto kan mafiya? Eh. To me zai hana mu bari sai gobe na turo miki da bayanin ta Gmail ɗinki? A'a, ba wani dogon bayani nake buƙata ba. Kawai so nake na san ainihin ma'anar kalmar da kuma shin da gaske akwai wasu mutane da ake kira 'yan mafiya? Ka yi haƙuri, na san na takura ma. Kada ki damu, babu zancen takurawa, Falmata. Kawai dai mamaki ne da jin kina son rubutu kan abin da kusan kowa ke tsoron rubutawa. Ƙwararrun masu fashin baƙi da sharhi kan batutuwa daban-daban na tsoron yin magana kan wannan batun. Marubuta na tsoron rubutu a kai. Masu shirya fina-finai na taka tsantsan wajen shirya shiri kan abin da ya shafi. To me yasa kowa ke ɗari-ɗari da wannan batun? Ta tari hanzarinsa. Saboda da gaske akwai mafiya, akwai 'yan ƙungiyar mafiya da aka fi sanya da 'yan ƙungiyar asiri. Faɗuwar da gabanta ya yi bai hana ta yi masa tambaya ta gaba ba. Menene mafiya? Kuma su wane ne 'yan mafiya? Ita dai wannan kalma ta mafiya ana sa ran ta fara fitowa ne daga wani gari mai suna Silisi a ƙasar Italy. A harshen mutanen suna cewa mafisu, wacce ta samo asali daga karyayyen harshen Larabci. Asalin kalmar a Larabci ita ce mahayas, a Turanci amfani, kuma za a iya da ɗaya cikin wannan aggressive kalmomin boasting, bragging, a Hausance kuma za mu iya cewa barazana ko kuma zuzutawa. To amma a wani ƙaulin an ce yadda kalmar take a Larabce ita ce marfud, a Turance rejected, a Hausance rabuwa da abu ko kuma ƙin amincewa. Akwai wata kalma ta Turanci da aka fi amfani da ita wajen ƙoƙarin fassara wannan kalmar ta mafiya. Kalmar kuwa ita ce swaga, a Hausance za mu iya cewa taƙama. Wasu na alaƙanta fitowar kalmar mafiya aka santa sosai tun a wani wasan kwaikwayo da aka shirya a ƙasar Italiya a shekarar 1863. Sunan wasan I Mafiosi della Beccaria. A cikin wasan an nuna bayyanar wannan ƙungiyar a cikin gungun masu aikata laifi da ke kulle a gidan yari. Hakan na nufin dama tun fil azal ƙungiyar mafiya ƙungiya ce ta miyagun mutane? A'a, ba haka ba ne. Ainihin ma'anar kalmar mafiya tun a shekarar da aka ƙirƙire ta na nufin tudun mun tsira. Tudun mun tsira? Eh, asali wata ƙungiya ce da aka fara ƙirƙira a asirce wacce ta dinga yin yaƙi da azzaluman shugabanni tun a ɗaruruwan shekaru da suka gabata a wannan gari na Silisi da ke ƙasar Italiya. Kamar yadda na faɗa miki a baya, tarihi ya nuna cewa garin Silisi shine garin da ya fi kowanne muni ta fuskar cin hanci da rashawa, fashi da makami, ƙwace, fyaɗe, kisan kai, tare da duk wasu gaggan laifuka na danne haƙƙin bil'adama. A wancan lokacin addini shugabannin musamman shugabannin majami'u ne ke mulkar jama'a, don haka duk hukumomi ciki har da jami'an tsaro a ƙarƙashin ikonsu suke. Ko ana so ko ba a so, yadda suka dama dole haka za a sha. Shugabannin suka dinga cin karensu ba babbaka ta hanyar ƙwacewa talakawa filayensu na noma. Ganin yadda abin yayi yawa ya sa wasu waɗanda ake zalunta yin gangami a asirce don ƙwatarwa kansu ‘yanci. Sharaɗi na farko da suka fara sawa a tsakaninsu shine ƙa'ida ta yin shiru ko ɓoye sirri, abin da suka kira da omata. Sai da ta kai ta kawo, ko da mutum baƙo ne idan ya shiga garin Silisi ya yi tambaya Ko da na kwatance ne, matuƙar wanda ya yi wa tambayar ɗan ƙungiya ne, to ba zai ba shi ansa ba, ko da ko ya fi kowa sanin amsar tambayar. Saboda yarda da suka yi da bin wannan ƙa'ida ta ɓoye sirri, sai sharaɗi na biyu da suka fara bi ita ce yi wa hukuma tawaye da bujire mata kan dukkanin dokokinta. Sai dai da farko sun fara kiran sunan ƙungiyar ne da clan ko koska, a turance suna cewa family, wato a hausance iyali. Shugaban ƙungiyar ana kiransa da suna boss, amma sun fi kiransa da suna godfather, wanda a koda yaushe ke amfani da dukkanin ƙarfinsa don ganin ya share wa mutanensa hawaye. Sai da aka waye gari ire-iren waɗannan ƙungiyoyin suka yi ƙarfi sosai, har sai da ta kai ta kawo suna jagorantar wasu sassan wannan gari na Silisi, kafin daga bisani su yaɗu zuwa wasu ɓangarorin na ƙasar Italiya. Idan har na fahimce ka, asali ƙungiyar mafiya ƙungiya ce mai taimako da ƙwato 'yanci? Haka ne. To ya aka yi al'amura suka sauya? Bincike ya nuna cewa a ƙarni na 19 ire-iren waɗannan ƙungiyoyin suka koma aikata miyagun laifuffuka da suka haɗa da kashe-kashe tare da ƙoƙarin ƙwatar iko ko ana ha maza ha mata. To me ya kawo wannan mummunan manyan baragurbin sauyin? Attajirai da shugabanni ne suka soma amfani da waɗannan ƙungiyoyin suna cimma miyagun manufofinsu. Rahoto na farko akan mafiya da aka fara rubutawa a duniya, an rubuta shi ne a shekarar 1876. Kash, saboda ƙarancin lokaci ba zan samu damar ci gaba da karanto muku wannan littafi ba, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne a koda yaushe Mutta Jalingo, ko mu huta lafiya.